Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, jami'an yaƙi da fatauci da mu'amala da miyagun ƙwayoyi sun kama wata mota makare da tabar wiwi a wani ƙauye da ke Nijar. Bayan haka kuma, yayin da makarantu ke hutu, yara a yankin Birnin Konni na Nijar sun rungumi sana'ar yin ciyawa ta dabbobi a wannan lokaci na damina. Yayin da ya rage ƙasa da wata 2 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Amurka, 'yan takara na manyan jam'iyyun ƙasar guda biyu suna ƙara ƙaimi wajen yaƙin neman zaɓensu. A ɓangaren casu kuma, za ku ga yadda likafa ta buɗewa wasu masu shirya fina-finan Hausa a Najeriya a lokacin kulle na coronavirus. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Jami'an yaƙi da fatauci da mu'amala da miyagun ƙwayoyi a Nijar sun kama kilogram 348 na tabar wiwi a wani ƙauye da ke yankin Dosso. Wannan kaman ya faru ne bayan da basaraken ƙauyen ya kwarmatawa jami'an tsaro cewa ya ga wasu kunshe-kunshe a cikin gidansa da hankalinsa kwata-kwata bai kwanta da su ba. Wakilin Muryar Amurka Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
Kimanin dai kilogram 348 na bakar tabar wiwi ne jami'an tsaron na jamhuriyar Nijar suka samu nasarar kamawa. Al'amarin ya samo asali ne a wani ƙauye da ke cikin yankin Dosso, bayan da wani hakimin ƙauyen ya lura da wasu kumusa da baya da masaniya a kansu a gidansa, ya kuma shaidawa hukumomin yankin Dosso. Bayan wani bincike ne aka gano kilogram 168.33 na bakar ƙwayar wiwi a cikin waɗannan kumusan. Hakan ya sa hukumar da ke yaƙi da fatancin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar da ake kira OCRTIS ta zurfafa bincikenta, wanda ya bata damar gano wasu ƙarin kilogram 180 na bakar ƙwayar wiwi a birnin Yamai da ake ƙoƙarin fita da ita daga birnin Yamai zuwa yankin Agadez a cikin wata babbar mota.
Suite à cette opération,
Sakamakon binciken da jami'an 'yan sandarmu suka gudanar, sun samu nasarar cafke mutane uku, dukkaninsu 'yan Nijar ne da ke da zama a birnin Yamai a unguwar Kubiya da kuma Niamey Domil. Sannan sun samu nasarar kama ƙwayar da babbar motar da aka yi dakon ƙwayar da ita, da wata karamar mota mai lambar wata ƙasa ta waje, da wayoyin hannu huɗu, da kuma kuɗaɗen da suka kai jika 400 na sefa.
Binciken kwanaki 10 kawai ne baiwa jami'an tsaron na hukumar ta OCRTIS damar sabke waɗannan mutanen uku da kuma suka kware wajen fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa, da kuma za a iya kwatantawa a matsayin namijin ƙoƙari na jami'an tsaron jamhuriyar Nijar.
Mener une telle enquête avec les moyens de bord dont dispose nos
Gudanar da irin wannan bincike duk da ƙarancin kayayyakin aikin da ƙasashenmu ke fuskanta abu ne mai matuƙar wuya. Yau a ce daga ganin wani kulli a cikin wani ƙauyen Dosso wanda kuma ba a san mai shi ba, a ƙaddamar da bincike har a samu mai wannan kayan a birnin Yamai, a kuma yi nasarar cafke dukkan masu hannu cikin wannan al'amarin tare da binciken ainihin inda ƙwayar ta fito. Wannan ai namijin ƙoƙari ne.
Doit être une lutte efficace, doit être une lutte sur laquelle sans merci.
Za a dai ci gaba da samun nasarar cafke dukkanin masu gudanar da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar, amma fa idan al'umma ta ci gaba da taimakawa jami'an tsaro, a cewar hukumar ta OCRTIS.
Devant la persistance du phénomène
Ganin yadda fataucin miyagun ƙwayoyi ke ƙara yin ƙamari, hukumar da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar na ƙara sa kira zuwa ga al'umma na ganin ta sa ido tare kuma da ƙara baiwa jami'an tsaro gudunmuwa.
A ƙasar wata ɗaya dai hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jamhuriyar Nijar ta samu nasarar kama miyagun ƙwayoyin da suka kai kilogram 762. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Yayin da makarantu ke ci gaba da kasancewa a kulle saboda hutu a Nijar, iyaye da yawa na duba hanyoyin da za su kawar da zaman banza ga 'ya'yansu a gida. A yankin Birnin Konni, ɗaya daga cikin ayyukan da yaran ke yi shine ciyawa ta dabbobi. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A wannan lokacin na damana da ma hutun 'yan makarantar boko da sauran makarantun nan allo a jamhuriyar Nijar, yara ne ke tafiya yin ciyawa a cikin daji suna dawowa a cikin birane suna sayarwa domin dogaro da kai da ma taimaka ma iyayensu.
Domin mun hito da safe kakin ini muna samun ko jikka ko 150, abin da ya kai ko 300.
To me yasa kun ka shiga yin harkar yin ciyawa?
Saboda mu zan ci kanmu, kuma saura in mun samu mu zan ba uwayenmu.
Wannan aikin yin ciyawa da ma sayar da ita yana hana yaran yin yawon garramba ko shaye-shaye kuma sace-sace a sauran lokaci da miyagun mutane ke neman sa'a domin karkatar da hankulan kankanan yara zuwa shiga miyagun ayyuka, ciki har da ta'addanci.
Harkar ciyawa in suwa ta yi daidai mun ciwo abinci sai mu taho, in mun ka taho, in mun ka cicciko mun ka taho mun sai da 80, 70, 100. Sai in mun ka sai da, in mun ka muna iya komawa mu koma mu yi, in kuma ba mu iya sai mu ce zuwa gida.
To wannan kuɗin cawa, imin bayanin da harkokin da kuka yi da su.
Saura mu ci, saura mu bai wa uwayenmu.
Na ba ku yin ɗumki ko tuwahi ko wani abu, duk ba ku yi?
Muna yi da su.
To makaranta fa, ba ku zuwa makaranta?
Makaranta yanzu an ba da kwanje, ba lokaci na sai muna tuwa muna yin aji.
Hakan in mun ka ta sai mu ta cikin daji ekoci mu yo mu samu. In mun ka samu mu taho na mu aza. In mun ka aza muna sai ta 120, muna dala 70.
To mutane da ina mutane ka zakuwa sayan cawa galibi gare ku? Da cikin garin Kwanni ko kuma da cikin ƙauyuka mutane ka zakuwa?
Gaskiya suna zakkuwa da Kwanni kuma suna zakkuwa da Teras.
Na'am. Kuma cawa kuna samun ta cikin daji sosai?
Eh, ana samu, amma sai an yi da gaskiya.
To ba ku tsoro cikin daji a tai a haɗu da wani abu, akwai kuɗahi, akwai wani abu?
A mu dai muna nan dai muna yi.
Cawa wanta ka ta haya. Mu dai mun ka zaka zuwa ƙarfe 7 ko 8. Muna hitowa mu tai zuwa 12 mu koma gida da cawa mu yi kanu. Muna sai suwa 200 na Hausa naira.
Naira 200.
Yawo. Muna sai suwa naira 100. In an kai zuwa misalin zuwa azahar muna hitowa mu koma ƙarfe zuwa misali zuwa 6. Mu zaka kuma sai zuwa 200 ko naira 100 100.
To kuɗin nan da kuka sai da cawa, kamar mi kuka yi da su?
To abinci ne muke ci da su.
Uwaye da dama ne a jamhuriyar Nijar ke alfahari da ma dogaro da yin ciyawar da yaransu ke zuwa yi a daji suna tahowa birane suna saidawa, abinda ke ƙarfafa abin masarufi a cikin gidajen uwayen yaran. Haruna Mamman Bako na Birnin Kwanni, taskar VOA daga Birnin Kwanni a jamhuriyar Nijar.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Yo, check it out, man. This is Burkina Faso alongside Nigeria. Weezy baby featuring Mr. Soprano. You know what it is, Mayfair Records. Get it on. Too many haters thought that I ain't gonna be here. I'm ignoring the fake track in my pen, I be paid.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A Najeriya ana ci gaba da samun nasara wajen yaƙi da matsalar yin bahaya a fili, inda a yanzu aka samu ƙarin ƙananan hukumomi da mutane da ke daina wannan mummunar ɗabi'ar. Ministan ma'aikatar ruwa na Najeriya Suleiman Adamu shine ya bayyana hakan a wata hira ta musamman da Yusuf Aliyu Harande a birnin tarayya Abuja. Ga abin da ministan ke cewa.
Da farkon da muka dawo wannan zango na biyu na wannan gwamnati, kamar ƙananan hukumomi 14 ne kawai suka zamana suna wanda wasu sun daina wannan ɗabi'a. To yanzu an a zancen da muke an samu 27 wanda an tabbatar da su, kusan ma an ba su takardar shaida cewa gaba ɗaya ƙananan hukumomi, duk al'ummar da suke nan da ƙauyuka da unguwanni, cewa mutane sun gina, wanda ba su da matsuguni a gidajensu sun yi, wanda kuma na suke a titi su ma an samu an abin nan, wannan ɗabi'a ta tafi. Sannan a yanzu da nake maka zance, muna da ƙananan hukumomi guda 10 wanda su ma sun kusan sun daina ɗin, amma akwai wani tsari da ake don mu tabbatar Cewa hakan ne, ba kawai ƙananan hukuma, ƙaramar hukuma za ta zo ta ce mana ai ta an daina ba haya a wannan ƙaramar hukuma. In suka kawo wannan ikirari, to sai mun je, akwai tsarin da muke da shi, a je a bincika, wato a zazzaga ko ina a tabbatar. In aka tabbatar, sai kuma a zo, ni kuma sai in ba da takardar shaida.
To a matsayin wannan ma'aikata taka wadda take ta ƙunshi ba da ruwan sha tsaftatacce ga al'ummar Najeriya, akwai rahotanni da dama da suke nuna cewar kusan mutane kashi 69 'yan Najeriya ba sa samun ainihin ruwa wanda yake nagartacce. Akwai wani sabon tsari da kuke bi domin ganin cewar waɗannan mutane sun samu ingantaccen ruwan sha?
To a alƙaluman mu dai yanzu bana muna da aƙalla, kamar abun a juye yake. Alƙaluman mu sun nuna mana cewa kamar kashi 70 cikin 100 na Najeriya yanzu suna samun ingantaccen ruwa. Amma ya danganta da yadda muka ɗora alƙaluma. In muka ɗauki ƙa'idojin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar na majalisar na Millennium Development Goals wanda ya wuce, wani tsari na Millennium Development Goals da ya wuce, shine muna kamar kashi 70. Amma muka ɗauki tsararan matakan da aka ɗora akan Sustainable Development Goals, to muna da sauran aiki. Yana da kyau a fahimci cewa gwamnatin tarayya ba ita ke da alhakin ba da ruwan sha ga jama'a ba. Nauyi ne wanda ya rataya akan gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi. To mun fuskanci cewa a shekarun nan da suka wuce, shekara 20, 30, yawan wato ba da wani ƙwaƙƙwaran mataki da gwamnatocin jihohi suke ɗauka akan inganta ruwan sha a jihohinsu da ƙananan hukumominsu. Ba a sa kuɗin da suka isa, ko kuma ana yi ba a samun ma'aikata ko 'yan kwangila na kirki da za su yi aikin. Sai ka ga an yi rijiyar burtsatse, an tafi sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, sai ka ji an ce ta daina aiki, saboda daman aikin awon igiya aka yi. Na uku, za ga su kansu al'umma da aka yi abin don su ba su damu da shi da abin da ake da shi ba. In ba haka ba, me dalilin da za a zo a gina muku sabuwar rijiyar burtsatse, a sa muku somo, a sa muku sola, a ce bayan sati 3, 4, 5 ko wata ɗaya ko biyu wai an zo an sace somo ko an sace sola? To kaga mutane ma ba su mai da hankali ba. To saboda haka wa'annan abubuwan sai suka sa muka fito da wani sabon tsari, muka ce yanzu za mu yi haɗin gwiwa a kan al'amuran da suka shafi harkar ruwa da tsafta a karkara. Sai muka fito da wannan program, ana ce mashi a turance Partnership for Expanded Water Supply, Sanitation and Hygiene, PWASH. To cikin tsarin da muka yi shine sai jiha ta ce tana so, sai jiha ta yarda cewa in gwamnatin tarayya ta ɗauki rijiya biyu, to ita ma gwamnatin jiha za ta sa rijiya biyu.
Duk da cewa jihohin yankin kudancin Amurka sun kwashe shekaru da dama suna goyon bayan jam'iyyar Republican, jihar North Carolina, inda shugaba Donald Trump ya lashe a zaɓen shekarar 2016, ana kallonta da muhimmanci a fafatawar zaɓen watan Nuwamba tsakanin shugaba Trump da ɗan takarar jam'iyyar Democrat Joe Biden. Daga birnin Charlotte, ga wannan rahoton na Asia Sarai.
Gaggan magoya bayan shugaba Donald Trump suna da yaƙinin cewa zai yi nasara a North Carolina a watan Nuwamba, to amma sun aminta cewa za a yi fafatawar gaske.
North Carolina is a swing state.
Ya ce, "Ina shaida maka cewa North Carolina jiha ce da ke sauya alƙibla. Mutane na ganin hakan zai iya yiwuwa. Ina iya ba da tabbacin cewa North Carolina za su zaɓi shugaba Trump. Fafatawa ce mai zafi. Ina sa ran Trump ya lashe North Carolina da kashi 2 zuwa 3." Magoya bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joe Biden suna ƙoƙarin neman goyon baya ga jam'iyyar Democrat a North Carolina, kuma suna samun ra'ayoyi mabambanta daga masu zaɓe.
It's mixed. It's about a mix.
Ra'ayoyin sun bambanta, dama haka lamarin yake. A yau ko ina Biden ne. Hakika muna mamaki a wannan yankin. Ina buƙatar shugaban ƙasa mafi nagarta. Ina buƙatar shugaban ƙasa wanda ya iya karatu da rubutu, Kuma zai yi wa jama'a aiki. Wannan ne ya sa muka zo a nan. Barack Obama na jam'iyyar Democrat ya yi nasara da tazara kalilan a North Carolina a shekara ta 2008. Jihar ta karkata zuwa Republican a zaɓe biyu da suka biyo baya da tazara fiye da kashi huɗu. Ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a na baya-bayan nan kuma sun nuna Biden ne ke kan gaba da rata 'yar kalilan.
Our state is very bitterly divided, but it's
Kawunan jama'a sun rarraba sosai a jihar mu, amma rarrabuwa ce madaidaiciya tsakanin jam'iyyu. Da alama kowane ɓangare zai sami ƙuri'u daga ko'ina, daga kashi 43 zuwa 45 ko 46. To amma 'yan ƙuri'u ƙalilan ne za su iya ɗaukaka wani ɓangare a kan ɗaya, wanda hakan ya sa za a fafata sosai a North Carolina fiye da ko'ina a ƙasar nan.
North Carolina as competitive as any place else in the country.
Ƙari ga zaɓen shugaban ƙasa, North Carolina tana kuma da ɗimbin 'yan takarar majalisar dattawa, waɗanda za su taimaka wajen fitar da jam'iyyar da za ta yi rinjaye a majalisar dokoki.
Yayin da aka shiga watanni 2 na ƙarshe a yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka, Shugaba Donald Trump da ɗan takarar jam'iyyar Democrat Joe Biden na yawaita kai ziyara a jihohin Amurka da ke da muhimmanci wajen cin zaɓe. Amma hanyoyin da 'yan takarar biyu suke amfani da su wajen isar da saƙonsu ga magoya bayansu sun sha bambam. Ga fassarar rahoton Patsy Widakuswara.
Shugaba Donald Trump ya ziyarci jihohi biyar da ake kwatantawa da fagen daga da suka hada da Florida, North Carolina, Michigan, Pennsylvania da kuma Nevada. Ya dawo da tarukan gangami gaban dubban mutane, yana mai cewa gangamin ba su da bambanci da zanga-zangar mutunta bakar fata da ake ci gaba da yi. Ya ce idan kuna son yin bore tare da cakuduwa da haɗa huskokin juna, ko kuma ku yi abin da kuke so, an ba ku damar yin hakan saboda ɗaukar ku a matsayin masu zanga-zangar lumana. Saboda haka mun yanke shawarar kiran tarukanmu zanga-zangar lumana. A hali da ake ciki kuma, ɗan takarar jam'iyyar Democrat Joe Biden yana ganawa da ƙananan gungun masu zanga-zanga ta hanyar bayar da tazara, ciki har da na Pennsylvania a wannan mako.
So tell me about Joe.
Kwamitin kamfen ɗin Biden ya mayar da hankali kan yin taruka ta yanar gizo domin nuna ɗan takararsa a matsayin shugaba mai gudun jefa rayuwar mutane cikin haɗari.
Someone who will be at more intimate events and will listen to what
Ya ce wani da ke son kasancewa kusa da taruka da sauraren abin da mutane suke faɗa da kuma ɓangaren adalcin tsarin shari'a, har ma da sako da yake fitarwa kan kiwon lafiya da tattalin arziki, inda shi kuma shugaban ƙasa ke son manyan taruka. Yana son ya nuna cewa yana da goyon baya abin da ya kira mafi yawan Amurkawa da ba sa magana. Yana cikin wannan takara kuma yana da mabiya masu yawa. A wani taron kamfe a ranar Laraba a Michigan, Biden ya caccaki Trump akan abin da ya bayyana daga littafin nan mai fitowa na ɗan jarida Bob Woodward, inda shugaba ya faɗi cewa ya ki bayyana gaskiyar illar coronavirus domin kaucewa jefa mutane cikin fargaba.
He had the information. He knew how dangerous it was.
Ya ce yana da bayanan, ya san yadda haɗarinta yake, kuma a yayin da mummunar cutar ta keto ƙasarmu, ya gaza yin aikinsa da gangan. Wannan cin amanar Amurkawa ne akan batun rayuwa ko mutuwa.
We don't want to have to show panic. We're not going to show.
Ya ce ba ma son nuna tsoro, ba za mu nuna tsoro ba. Wannan shine takamaiman abin da nake yi, kuma ban ɓoye komai ba, ko ga Woodward ko ga kowa. Ƙuri'un jin ra'ayoyin mutane sun nuna cewa masu jefa ƙuri'un suna duban batun annoba, kuma yawancin Amurkawa ba su ji daɗin yadda Trump ya tunkari matsalar coronavirus ba, abin da kwamitin kamfen ɗin Biden ke zumuɗin nunawa. Amma a yayin da Trump ke bayan Biden a ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a a faɗin ƙasar, tazarar bata da yawa, musamman a jihohin da ake ɗaukan su masu muhimmanci.
4 more years. Yeah, we get 4 more years. Guaranteed we're going to get 4 more years.
Kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya dawo da yin harkokin da aka saba, ciki har da kafa ofisoshi a faɗin ƙasar da kuma yawon bin gida-gida. Masu baiwa Biden shawara sun nace kan dabarun mayar da hankali akan annoba da tattalin arziki, suna auna ƙungiyoyin haɗaka da sauran ƙungiyoyi. Har yanzu dai hankalin wasu 'yan jam'iyyar Democrat bai kwanta ba.
They're creating some enthusiasm with their events, and they are still knocking doors.
Ta ce Suna amfani da tarukansu suna saka wa jama'a sha'awa, kuma suna ci gaba da bin gida-gida suna kwankwasa ƙofofi, abin da ba ma yi saboda muna ɗaukar batun annoba da muhimmanci. Na damu kan cewa hakan zai iya kai mu ga rashin nasara. Ranar Juma'a da ta gabata, Trump da Biden dukkaninsu sun halarci bikin tunawa da harin ranar 11 ga watan Satumba a garin Shanksville na jihar Pennsylvania, inda ɗaya daga cikin jiragen da 'yan ta'adda suka sace ya faɗi.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. Wata malama a Najeriya na koyar da darasin lissafi ta dandalin Twitter da WhatsApp da kuma Instagram don taimakawa ɗaliban da matakan kulle sakamakon annobar coronavirus suka shafa. Bayan kusan watanni 6 a gida, fiye da ɗalibai 1,000 ke ɗaukar darasi a faɗin ƙasar da kuma ƙasashen ƙetare. Ga fassarar rahoton Maryama Jalo.
Yayin da aka ƙara tsawon dokar zama a gida, Basirat Ajayi ta yanke shawarar ɗaukar mataki don taimakawa ɗalibanta da ke fama, waɗanda suka kwashe watanni babu zuwa makaranta.
I do short video of it, of
Ta ce, "Ina yin gajeren hotunan bidiyo na darasin lissafi, sai na aika musu kamar na mintuna 3, idan ya yi tsawo mintuna 5. Ina aika musu sa'an nan su kalla bidiyon su ba da amsa, sannan na aika musu ayyukan yi a aji da na gida." Ta hanyar amfani da shafukan zumunta kamar su Twitter da WhatsApp da kuma Instagram, tana koyar da ajin lissafi kyauta ga ɗaliban kusan 1,000 daga ko'ina cikin Najeriya, ciki har da 'yar shekarar 17 mai suna Fortune Declan.
I'm watching a video from the online maths class now.
Yanzu sauran ɗalibai, ciki har da guda daga ƙasar Canada, sun shiga ajin nata.
Originally, when I started learning
Asali lokacin da na fara koyon lissafin bambance-bambance da kaina, abu ne mai birkitarwa, amma lokacin da na shiga ajin lissafi ta yanar gizo, na fara a hankali, amma ta hanyar da malamar ke koyarwa, na fara koyo cikin sauri. Ajayi ta ce yayin da COVID ta shafi rayukan mutane ta hanya mara kyau, hakan ya sa ta gano mafita.
The positive impact is that we
Ta ce, domin samun tasiri mai kyau, za mu iya amfani da fasaha wajen koyar da ɗalibanmu, wanda nake matuƙar farin ciki da shi. Annobar coronavirus ta haddasa wa iyaye da yawa rasa ayyukansu, wanda ya jefa su cikin wahalar rayuwa, tare da saya wa 'ya'yansu na'urorin da suke buƙata don shiga aji ta yanar gizo. Franca Declan uwa ce.
Not all can afford the data and not all
Ta ce ba kowa ba ne ke da halin sayen data, kuma ba dukkan iyaye ba ne ke da halin sayen wayar da zai iya baiwa yara su shiga ta yanar gizo. Lokacin da malamar mai shekaru 36 ta fara koyarwa, takan yi amfani da fararen takardu ta yi aikin lissafi, sannan ta ɗauki hoton bidiyon hanyoyin da ta bi. Hakan dai ya sauya bayan da wasu iyaye suka tallafa mata da farin allo.
X is not equals to what? A in this kind of question.
To yanzu kuma ga wannan saƙon. To masu kallon mu, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi muku ita ce, shin yaya kuke ganin yajin aikin da ma'aikatan lafiya a Najeriya suke yi yanzu a wannan lokaci na coronavirus? To amsar mu ta farko ta fito daga wurin Adamu Gidado Sintali, inda ya ce, hakika bai dace ba, saboda yadda ake fama da cututtuka a ƙasar Najeriya.
Mu dai fatanmu a nan shine Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yajin aikin, amin. Sai kuma amsar Hajiya Rashida Abubakar Ahidjo inda ta ce, bai dace ba saboda talaka ne zai sha wahala. Amsar mu ta gaba ta fito daga wurin Shehu Adamu Rijau inda shi kuma ya ce, hakika abin damuwa ne matuƙa domin hakan zai ƙara jefa majinyata masu ƙaramin ƙarfi cikin wani hali mawuyaci fiye da wanda suke ciki a yanzu. Saboda haka muna fata za su gaggauta daidaitawa da gwamnati domin janye yajin aikin. Amsar mu ta gaba ta fito daga wurin Jibrin Umar na Basa inda ya ce, tabbas babu daɗi, amma yana da kyau gwamnati ta riƙa biya musu haƙƙinsu tare da samar musu da kayayyaki na zamani. Sai kuma amsar Maryam Abubakar Salisu a Rikime inda ta ce, gaskiya bai dace ba. To a yau amsar mu ta ƙarshe ta fito daga wurin Ma'aruf Mai Mai zuwa ciki, Allah ya sa na faɗi sunan daidai, inda shi kuma ya ce, sun kyauta kuma ni sun burge ni, Allah ya saka musu da alheri, domin yadda kowa yake da buƙata su ma suna da tasu buƙata. Hasali karatunsu tsada ga wahala, idan ka gama ma ba hutawa ka yi ba, aiki da rana aiki da daddare.
To madalla, yanzu kuma sai zangon shaƙatawa taskar VOA wato casu. A daidai lokacin da annobar cutar coronavirus ke yin barna sosai a harkokin kasuwanci a duniya, ɓangaren shirya fina-finai a arewacin Najeriya na samun bunƙasa. Ga Binta Yaro da fassarar wannan rahoton.
Ɓangaren shirya fina-finai na Kannywood, wanda ya fi shahara a Kano, ya kasance wanda ya fi samar da fina-finan nishaɗantarwa ga Hausawa miliyan 80 a Afirka ta Yamma. Mun ji ta bakin Jamil Abdulsalam, shugaban sabon tsarin Northflix na kallon fina-finan Kannywood ta intanet.
The idea behind
Ya ce manufar tsarin Northflix ita ce magance manyan matsaloli guda uku: ba mutane dama da magance satar fina-finanmu da ƙara ingancinsu, sannan kuma mu samu kuɗi.
To make money. We have a lot of people being
Na faɗa muku cewa muna da mutane da yawa, walau masu kuɗi ko masu matsakaicin matsayi, har ma da masu ƙaramin ƙarfi, waɗanda masoyan fina-finan Hausa ne, suna yin rajista da tsarin namu don kallon duk wani abin da suke so su kalla. Tsarin Netflix ya samu ƙarin masu mu'amala da shi tun lokacin da aka sanya matakan kulle don shawo kan yaduwar cutar coronavirus a watan Maris. Kuma masu shirya fina-finan Kannywood kamar Uzee Usman suna bunƙasa ayyukansu.
It now make us as movie makers from the northern part of
A yanzu hakan ya sa mu masu shirya fina-finai daga arewacin Najeriya mun ƙara himma, saboda ya sa mun fahimci cewa manyan abokan cinikanmu, manyan masu kallonmu daga arewacin Najeriya suna mu'amala da intanet.
To madalla, masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.